Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu sake kasancewa da ku a cikin littafin Dillalin Mutuwa. Littafi na biyu na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ne Shuraihu Usman ke karanta maku a nan tasha Hausa Novels TV. Kada a manta jama'a, a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da mu a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu, za mu tashi daga inda muka tsaya a inda ya gabata, a shirin da ya gabata. Danƙari. Lokacin da dillalan mutuwa suka tarwatse gida 14, kowa sai ya nasa guri a guje, sai su ma miliyoyin dakarun Sarki Dukusuru suka fashe, suka kasu zuwa gida 14, kowanne kashi ya bi dillalin mutuwa ɗaya. Dillalan mutuwa suka ci gaba da sheƙa gudu tamkar masu gudun mutuwa, sai ga suka yi nisa da juna har ɗayansu baya hango ɗan uwansa. Sai Sadauki Bilham ya ja ya tsaya, dakarun da ke biye da shi a guje suka kewaye shi suna mazurai gami da shirin afkamar da yaƙi. Bilham ya dubi dakarun da ke kewaye da shi ya bushe da dariya ya ce, "Kai tsinannu, shin kun ɗauka muna guduwa muku ne?" Ya ce, "A'a, to mun jawo ku ne kawai domin mu kisan gilla." Sai ya ɗaga murya, muryarsa ta zagaye ko'ina ta shiga ilahirin kunnuwan dillalan mutuwa. Bilham yana cewa, "Ya ku dillalan mutuwa, ku daina gudu, ku tsaya ku fuskanci maƙiyanku, ku sauke musu kwando-kwando na bala'i. Lallai lokaci ya yi da za ku fara dillancin mutuwa dankali." Baki ɗaya dillalan mutuwa suka tsaya gami da jan daga, nan fa aka fara gwabza yaƙi, a kowane ɓangare aka fara asarar rayuka. Turmad ya riƙa kafta ma maƙiya sara kamar mai sassaɓe, haka baki ɗaya dillalan mutuwa suka riƙa ɗaukar ran maƙiya tamkar ɓarnar iska. Jini ya gauraye ko'ina, ihun mazaje ya cika kunnuwa, mutuwa ta riƙa shawagi tana wabce rayuka. Ho ho ho, dakaru suka yi gunji gami da ƙaraji suka afka wa Sadauki Bilham danƙari. Yi wani zariya ya afka wa maƙiya, ya yi zariya a cikinsu sau uku, take kashe mazaje sama da 10,000 kamar ɓarnar iska. Haka Sadauki Bilhamu yake feke kan maƙiya, tuni ya yi musu ƙurungus, baki ɗaya dakarun da suka bi shi ya sada su da ajalinsu. Kawai sai ya nufi gaban Sarki Dukusuru ya ce, "Na kashe baki ɗaya dakarunka da suka yi bayana, sai ka saurari dawowar abokan tafiyata. Lallai kamar yadda na nasarar kashe mutanenka baki ɗaya, to haka su ma zai kasance a gwabzawarsu." Tankari. Ai kafin Sarki Dukusuru ya samu damar mai da martani ga Sadauki Bilham, sai ga dillalan mutuwa 13 sun bayyana a tare, kowannensu ya jiƙe da jini, tamkar sun fito a cikin kogin jini. Takubban hannayensu suna ɗigan jini, tafiya suke a tare cikin jin kai da girman izza. Suka ƙaraso gaban Sarki Dukusuru suka jeru da Sadauki Bilham. Sadauki Bilham ya ce, Kai dakarun fama, ya kuma abota kisa ba shari'a, shin ina kuka baro maƙiyanku?" A tare kuma a lokaci guda suka ce, "Lallai maƙiyanmu mun tura su kiyama, tabbas mun ƙulla ciniki da mutuwa, ta siya kuma mun siyan mata." Hankalin Sarki Dukusuru ya tashi, zuciyarsa ta hassala, ya kwarara ihu, ya zage takobi, kawai sai ya soka ma cikinsa ya faɗi yana shure-shuren mutuwa. Dillalan mutuwa suka yi gaba, sai ya ƙwala musu kira ya ce, "Ya ku mazajen fama!" A tare suka waigo, sai ya buɗe baki da ƙyar ya ce, "Tabbas ku jarumai ne, masana sirrin yaƙi, amma ina tabbatar muku ba za ku yi nasara a kan babban sarki Ramu ibn Rammama ba, tabbas shi ɗin shaiɗani ne." Kawai sai ya bingire ƙasa matacce. Sadauki Bilham da abokan tafiyarsa suka fice a garin Sarki Dukusuru, sai ga suka yi tafiyar sa'a 10 tsakaninsu da garin, sannan suka yada zango, suka kafa tantuna domin su huta su ci gaba tafiya. A can kuma fadar Sarki Ramu ibn Rammama yana ganin duk irin balbalin bala'in da dillalan mutuwa suka sauke ma Sarki Dukusuru da jama'arsa ta cikin madubin tsafinsa, sai ya miƙe gami da ɓarka wani sakaran ihu, ya kama kai kawo a cikin fadarsa. Sai da ya kai kawo sau 100, sannan ya tsaya ya kama sumi da baki yana ambaton wasu kalamai na tsafi gami da tsatsuba. Take fadar ta fara girgiza kamar za ta kife. Hankalin jama'ar da ke cikin fadar ya tashi.
Can aka kwalma wani ihu danƙari, sai ƙasa ta tsage, wata 'yar dunƙulalliyar curarriyar wadanniyar aljana ta bayyana gajeriya kamar an kife ta da kwando mai ido ɗaya. Ta fito ta ƙarƙashin ƙasa, ƙasa ta koma ta haɗe. Aljana ta yi sujjada ga Sarki Ramu tana mai cewa, girma ɗaukaka su tabbata a gare ka, ya shugabana, ina dalilin wannan kira naka? Sarki Ramu ya ce, ya ke aljana Dakila, mutuwa mai ido ɗaya, lallai ki sani wani shaiɗanin yaro da abokansa ya tsokano tsuliyar dodo, lallai sai ya san ya taɓa wuta, ki je ki ɗibi tawagarki domin ki tarwatsa dillalan mutuwa, lallai ki sani ina buƙatar ki kawo min kawunan dillalan mutuwa 14 gabana. Aljana Dakila ta yi gaisuwa ta ɓace tana babbaka dariya tana cewa, lallai ka kwantar da hankalinka shugabana, ni ne zan kawo ƙarshen dillalan mutuwa. Idan su dillalan mutuwa ne, to ni ne ake ma laƙabi da mutuwa mai ido ɗaya. Bayan gari ya waye, hasken rana ya gauraye ko'ina. Dillalan mutuwa sun karya, sai suka motsa jini na tsawon sa'a 2, sannan suka hau dawakansu. Lokacin da suka hau dawakai, sai Sadauki Bilham ya ɗauko wata jemammiyar fatar damisa mai ɗauke da taswirar daular Romawa baki ɗaya, ya yi duba a kan taswirar sai ya nannaɗe ta mayar a ɗamararsa, sannan ya dubi abokan tafiyarsa ya ce, ya ku abokaina, lallai ku sani a kullum aiki ne ke ƙaruwa mana, tabbas muna kashe maƙiya ne suna ƙara yawa. Lallai ku sani mun yi nasara a kan garuruwa biyu da muka wuce, sannan a halin yanzu za mu tunkari garuruwa biyar masu matuƙar haɗari. Kowane gari da nashi sarkin, sannan kowane sarki da nashi kalar masifar da ya tanadar mana. Lallai ku sani abokaina, mun fito wannan yaƙi ne domin kare martaban ƙasarmu da ƙimarta. Ya ɗaga murya ya ce, ya ku abokaina, shin ko za ku iya tuna min karatun farko a ajin koyon yaƙi? Baki ɗayansu kuma a tare sai kama cewa, lallai mutum baya cika mutum sai ya zama mai sallama rayuwarsa domin al'ummansa, ƙasansa. Sannan mutum jarumi na gaske shine mutumin da ya ɗau takobi ya kashe ko a kashe shi domin ƙasarsa. Kawai sai Sadauki Bilhamu ya kwarara ihu ya ce, tabbas karatunku daidai ne abokai, ku zo mu je mu yaƙi dan al'ummanmu domin ci gaban ƙasarmu. Ya saki linzamin dokinsa, dokin ya yi rimi gami da haniniya ya fita a guje tamkar fitan kibiya. Yayin da maharbi ya cillata, shauran abokansa suka rufe masa baya, gudu suke yi mai suna gudun mutuwa, kai ka ce duniyar za su zagaye ta. Sai haba gudu suke inda suka faɗa wata doguwar sahara mai tsayin gaske, babu bishiya ba dutse, babu tsirrai babu ruwa, sai wata iska mai tsananin zafi da ƙona maƙogwaro. Tabbas sun galabaita a wannan sahara, tamkar ransu zai fita. Sai ga suka shafe kwanaki 160 a cikin wannan mummunan yanayi dukkansu babu wanda bai suma ba in ka cire Sadauki Bilham. A rana na 169 ne a lokacin ne suka fara hango katangan birni na uku. Doguwar katanga ne wanda aka gina ta da baƙin dutse mai ƙyalƙyali. Sannan a hankali suka isa jikin katangar. Wani abin mamaki shine sai suka tarar da ƙofar birni na uku a buɗe, babu masu gadi a ƙofar. Ko da ganin haka sai Sadauki Bilham ya ce, ya ku abokaina, lallai akwai mugun shiri da mugun nufi a wannan gari, amma babu fushi, amma babu fashi, ku biyo ni. Sai ya faɗa cikin birnin suka rufa mai baya danƙari. Ai ko da suka shiga cikin birni na uku sai suka ƙara shan mamaki, domin birnin wayan yake babu alamar mutane a cikin garin. Wani abin mamaki shine ilahirin ƙofofin gidajen garin a buɗe suke, amma babu alamar cewa akwai mutane a ciki. Gimbiya Zailuba ta dubi Sadauki Bilhan ta ce, ya kai dillalin mutuwa, ko ka fahimci wannan shiri? Bilhan ya dariya ce, wannan shiri shine ake nufi da shigo-shigo ba zurfi, in ka shigo a bakin ranka. Ya ce, ku sani maƙiyanmu ba sa kusa da mu a yanzu, amma tabbata maƙiyanmu ba sa kusa, saboda haka mu shiga kasuwansu, mu ci abincinsu mu ƙoshi, mu sha daga ababen shansu, sannan bayan mun samu natsuwa sai mu fuskanci maƙiya domin mu shayar da su gidauniyar mutuwa. Lallai sun shirya mana kaidi, to da sannu za mu maida musu da kaidinsu. Take suka bazama lokaci guda, suka kama ci, suka ƙoshi, sannan suka hau dawakan suka nufi hanyar ficewa a wannan birni har suka ƙure iyakan birni na uku, ba su haɗu da ko kaza ba.
Amma lokacin da suka fita a garin baki ɗaya, to a nan ne suka yi arangama da dandatsan mazaje fiye da ƙirga, baki ɗaya sun ja daga gami da yin rumfa, suna jiran ƙarasowar dillalan mutuwa. Tabɗijam. A kawai dillalan mutuwa suka fuskanci dakarun birni na uku, sai aka kama kallon kallo ana hararen juna. Sarauniyar birni na uku ta keto cikin dakarunta suka dare, ta fito gaba ta ƙare wa dillalan mutuwa kallo, sai ta kece dariya, a ƙarshe ta ɗaure fuska ta daka musu ce, "Kai tsinannu, lallai ku sani kun zo iyaka, tabbas yau ita ce ranar mutuwarku, lallai ɗayanku ba zai tsira daga kaifin takubinmu ba." Sadauki Bilhan ya dubi sarauniya kece ga dariya, a ƙarshe ya ce, "Ke sakarya, lallai ki sani mu balbalin bala'i ne, kuma mu annoba ne ga maƙiya." Ya ɗaga murya ya ce, "Ke da malalatan dakarunki, sa'a 2 ne kacal ya rage muku ku bar duniya." Ho ho, dakaru suka fusata gami da hasala. Sarauniya ta kwalma ihu ta daka ma dakarunta tsawa ta ce, "Mazaje, ku afkawa tsinannun nan ku kashe su." Dakaru suka kwalma ihu gami da kururuwa suka yi kan dillalan mutuwa a fusace. Ho ho, Sadauki Bilhan ya ɗaga murya ya ce, "Ina dillalan mutuwa, ku shirya shirin ɗaukar rayukan maƙiya, lallai ku fara kasuwancin mutuwa, kar ku bar wani kai face kun sare shi, kada ku bar wani tumbi face kun farke shi." Danƙari. Suka zare wasu ƙananan takubba suka ɓarka ihu suka afka wa maƙiya. Ho ho, fashe ɓannan aiki, nan fa mutuwa ta fara kai komo tana rabce rayukan mazaje. Dillalan mutuwa suka fara aikin su kisa ba shari'a kamar ɓarnan iska, haka suke tura maƙiya ƙiyama. Sara da suka suke kaiwa tamkar shaiɗanu. Idan suka yi kora sai su kashe dakaru 2000, in suka yi wani wawura sai ga fili ya samu. Ho ho, Sadauki Bilhamu ya afka wa maƙiya tamkar wani shaiɗani, faskara kan mazaje yake yi kamar mai fashin kwakwa, tsarge mazaje yake yi kamar rama. Ho ho, Turmad Almad suka ja daga gami da yin rumfa suka riƙa yi wa mazaje, suka riƙa tura mazaje lahira, sai ya ga dakaru sun yanyame su game da lulluɓe su. Amma da zaran Turmad Almad sun yi wani wawan kora sai ga kawuna na tashi sama, jikkuna na zuba ƙasa. Gimbiya Zailuba kuwa har wani tsalle take yi game da katantanwa a sararin samaniya, tana sauke wa maƙiya balbalin bala'i. Ta gefen Anwar da Marwan kuwa abin ba kyan gani, domin wani irin masifaffen yaƙi suke yi. Idan Anwar ya gabza masara sai Marwan ya soke ka. Yaƙi ya ƙazanta ya yi muni, jini ya riƙa kwarara. Dakarun birni na uku suka ji masifa da bala'i suka ruɗe game da firgicewa. Kawai sai suka zub da makamansu game da durƙushewa bisa gwiwowinsu, suka sallama wa sarauniya birni, suka sallama. Sarauniyar birni na uku ta kwarara ihu tabɗijam, ai kafin ta rufe bakinta sai ga kanta a ƙasa yana gungure, tuni Bilham ya sare kan. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanta muku littafin Dillalin Mutuwa, littafi na biyu na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shirya Usman.